To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma ke yada shirye-shiryenta akan decoder Star Times da kuma a wato NigComSat, shine free to air, wanda ake iya ganin mu a sassan Najeriya da ma har ƙasashe 34 a faɗin duniya. Wannan shiri na Tattaunawa yana zuwa muku ne a dukkanin wato kwanaki 3 na mako, inda muke tattaunawa ta hanyar gayyatar 'yan siyasa da kuma masana harkoki ta wato bangarori daban-daban da muke tattaunawa da su da zummal ilmantarwa ko dai faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jarragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi haɗakar jam'iyyun adawa da kuma makomar jam'iyyar APC a Najeriya, musamman a daidai wannan gaba da ake ta wato kamar ƙugin siyasa ya fara wato a reruwa a wasu bangarori na Najeriya, musamman a daidai lokacin da jam'iyyun adawa suke ƙoƙarin haɗuwa a ƙarƙashin tuta guda don kauda shugaba Tinubu na jam'iyyar APC a karagar mulki a 2027 da ke tafe. To ko shin hakan zai yiwu da makamantansu? To domin tattaunawa akan wannan maudu'i muka gayyaci fitaccen ɗan siyasan nan kuma tsohon kansila, tsohon SA na gwamnan jihar Kebbi, wato Honorable Faruku Soja, wanda kuma shine babban bakonmu a wannan yammaci a wannan zaure. A bari in fara da maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Haji Umar.
To madalla, da fatan an yi sallah kalau.
Lafiya lau, kai ma da fatan ka dawo aikin hajji lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau, ina godiya ƙwarai. A bari mu fara da magana haɗakan nan. Mun ga yadda manyan jigajigan jam'iyyun adawa daban-daban, ba mu cewa jam'iyyun kansu, amma dai manya-manyan wato jigajigan adawa na Najeriya sun haɗu a ƙarƙashin ita wannan jam'iyya ta ADC, wanda ake ganin cewa a ko kuma suka bayyana aniyarsu ma ta kawar da shugaba Tinubu da ma jam'iyyar APC ɗin a sama da kuma ƙasa baki ɗaya. Kai ya ka kalli wannan tarayya tasu, musamman idan aka kwatanta da yadda APC ɗin ma ta yi irin wannan ƙarfi, ta yi irin wannan haɗuwa a 2014, kuma har ta samu nasara akan shugaba Jonathan?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haji Umar, har kullum ina cike da farin ciki duk lokacin da aka bani gayyata a nan Kaftan TV Abuja, kamar da kai gabata suwa. Tabbas wannan gidan TV gidan TV ne wanda ya kamata mu ƙara jinjina ma, domin gidan TV ne wanda ya ƙunshi ƙasa ga baki ɗaya, domin kusa sun kai taron su a nan, sun kai a ƙasa, sauran za ka yi a lungu ba za a ga, amma in ka zo Abuja za a gani. Shi yasa muke zuwa nan muku mu abin nan ƙara wayar da kan wanda kansu yake cikin duhu, domin su gano me ake nufi ko me ake son a aikata. A alhaƙiƙanin gaskiya, kamar da ce, ita Kaftan TV ta ƙunshi jihohi 36 da ƙananan hukumomi 774, wanda yake ko ina kake a ɗakin ka a kwance kana kallon live a muna program kana kallo, kuma suna bugowa suna nuna horon cikin su, kuma suna haɗin ra'ayinsu. Tsakanin da Allah, ni ina kallon wannan haɗaka da huska biyu. Dokan don abin a huska biyu, in kada ka kalli siyasa da ake ciki a ƙasa yanzu, saboda an waye, saboda mutane suka taru ga baki ɗaya suka ce suna so kawar da mulkin mai girma shugaban ƙasa, wato President Bola Ahmed Tinubu kenan, akan abin nan karagar mulkin sa, babban ƙalubale.
babban
Wannan ba wani ƙalubale ba ne, saboda kwanan ce ma ina kallon wannan tafiya da huska biyu.
To, fuska ta farko.
Fuska ta farko, dukkan su mayaudara ne, dukkan su mayaudara ne wannan mutanen. Saboda dukkan su mayaudara ne, babu mafi yawa.
Mafi yawan
Dalili ko a nan shi Inda suna kasance mayaudara, ai Mai girma shugaban kasa, President Bola Ahmed Tinubu, duk da aka takawa kuma duk gudunmawar da aka basuwa, jini ne, aljihu ne, dukiya te ya basuwa domin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban kasa.
Yawa, to za mu zo. Ahmed Tinubu. Eh, an yi haka.
Lokacin da muka je a primary election a Lagos, Lagos, akwai wata hanya da muka bi, abinda ya ba yake cewa in baka yi voting shugaba Buhari ba, wallahi ba za ka wuce wannan hanyar ba.
Lagos,
Wallahi haka za su ce ma, "You must vote for Buhari.
Buhari, eh.
If you don't vote for Buhari, you can't pass this way o." Haka za su faɗa ma a Lagos kenan. Wanda shi Tinubu na da ƙarfin iko a wannan lokacin, kuma har yanzu har da ya zama shugaban ƙasa din, wanda ya ba da jini, ya ba da dukiya te, kuma dukan sun sani.
Eh, gaskiya.
To in kada ka dubi wannan haɗakar, ba a cewa wai kashi 100, 99, kashi guda ɗai abba yaran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Dukkan su yaran Buhari na. To kaga yau za ta shigo kenan.
Oho, to su rama wa kura.
kai da ka riƙa mulki, Yawa, kai da ka riƙa mulki, kai shekara 8 kana minista, kuna ministoci, kun ka shekara 8 kuna gwamnoni, kun ka shekara 8 kuna yan majalisar tarayya, kun ka shekara 8 kuna yan majalisar abin nan, kai abin Dattawa.
Suna gwamnoni, Dattawa.
Sannan ku dawo yanzu don an zo ana mulki. Mu mutumin nan, wannan mutumin nan da yake shine shugaban kasa, ku ne kuka yi tsaye kuka kawo cashless, kuka yi tsaye, kowa ya sani, amma kun zo kuna magana cewa wai kuna son Yawa, wanda da kuɗi na ni kana da sani, da kuɗi na a banki, amma an ci amana ta, an wahal da ni domin ɗaya ka shugaban ƙasa Tinubu ya kai labari.
Suka yi ƙoƙarin kawo masa cikas.
Kuma still wannan Ba zargi ba ne, gaskiya ne, kowa ya gani.
Amma wannan zargi kawai.
Su suka kawo cashless, kuma sun yi ne domin su ma rama wannan shi wannan da aka cewa madugun adawa Atiku Abubakar a goyon baya, ko ba haka ba?
To haka ake cewa Amma shugaba Buhari ya kawo wannan tsarin.
Kowa ya sani ba haka aka ba. Najeriya kowa ya sani. Ba shi, a ba shi kawo shi ba. Ai ka jiya, bari in faɗa ma.
Gwamnan babban banki Karkashin shi Buhari.
Yawa, na ga magana ga da kai ta cewa shugaba Buhari ma shi ya kawo magana, don ina son dan ƙara ƙarin bayani. Domin last time na yi program a nan gidanku, a hamma ni magana cewa ai malamin prime minister na. To ka san wani zaka iske shi da digiri har biyu, amma ba digiri a ilimi ba. Sai ka iske yaron da dan secondary school ne, shi gina da ganewa. To sai na ga wasu daga cikin yaran malamai na sa abin hoto na, wai inda suka kuntun wurin suna sa mai wai prime minister, wasu suna ga su prime minister, wai ba su abin da nake yi ba. So kaga rashin sani don ma cewa jahilci ne, don kai karatu.
Wato kana nufin rawar da ya taka
Bari kai ka, ai zan kai ka ne can. Ina so in musu ƙarin bayani ne. To ban gane cewa abin suka nuhi ba sai jiya da to a nan Abuja, saboda mun shigo jirgi ɗaya da ɗan shi Abdulaziz AZ. Da shigowa sai mun haga, sai ce prime minister ne, ce a shi kabban ya ce shi mun ka baka ne, ce to ai minister mai cika iko shi ai prime minister. So ina so in faɗa musu cewa tun daga ran da Allah ya ɗauke Abba Kyari duniya, Abubakar Malami San shine prime minister, don shi ya shugaban ƙasa iko. Abin da ɗaya haka mai Buhari takarda ɗaya ce Ya ma fi iko, saboda da wani Emefiele, da wani duk wani minista da ka sani, kowa na gidan wannan shi Malami.
Ya ma fi iko.
Duk abin da za a yi ƙasar gaske an wajen Malami. To shi ake nuna prime minister, ministan da adda ikon da ya shugaban ƙasa iko, don Buhari duk abin da zai yi
Ko dai mu ce ya ɗara sauran ministoci.
To shi ne ake magana ai. Babu ministan da ya kashi power ai, gaba ɗaya cabinet ɗin Buhari babu wanda ya kai Abubakar Malami power. To shi a prime minister. Kuma ni gano ashe yaran Malami suna jin haushin an ce haka nan. To mu za mu saboda cewa haka nan don shi ne prime minister. To kada ka zauna prime minister a Najeriya, ka shugaban kasa iko, kai ka ce shugaban kasa ga za a yi ka diba da kallon wannan da aka yi Abba Kyari, ko ya san da aka yi har Abba Kyari wannan Magu, kowa sai bana da aka yi da Magu. Ka zo kai tsaye ka shugaban kasa ga wanda hake so, ka ɗauka Abdulrashid Bawa, kai Malami kai kasa shi, kowa ya sani ka ce shi hake so, an ka to an kasa. Duk Najeriya babu wanda ya kai shi power. To shi ne nake so in gwada musu cewa abin da aka da prime minister, ministan da a yi da cikakken iko da shugaban kasa power.
Domin shugaban kasa inda butulci.
Yawa, to a ba butulci ba, yaudara.
Yaudara.
Yawa, inda yaudara ta hito. Waɗannan mutanen su ne fa shugaban ƙasa Buhari ke ji da su, kuma su ne suka asasa Buhari. Idan ka ce ƙasar Najeriya tana cikin talauci, to ku wannan lokacin me kuka yi mana 'yan talakawan Najeriya?
A wancan lokacin.
A wannan lokacin, ba yanzu da kuke neman wata biyan buƙatar ku ba. Sannan idan kuka ce yanzu ƙasa ta shiga wani ƙangi harkar rashin tsaro, ku musamman kai Malami, kai da ka zauna prime minister, ka shugaban ƙasa iko, me kai a jiha kamata Kebbi a harkar tsaro? Sannan sauran ministoci me suka yi ma ƙasar Najeriya?
To yanzu so So kuke ko Tinubu baya abin ƙwarai su haƙura?
Kusa da mulki. A Tinubu aka jiya, bari kai ka.
Ido.
Ai Tinubu aka jiya, ai Najeriya nan kusa kusa da Allah bai kawo Tinubu ba, da ƙasa ma za ta ma iya rugujewa. Ka tamam dalilin faɗa ma.
To, Dalili?
Saboda mutane ne waɗanda in ka kalle su gaba ɗaya san cewa waɗanda yaudara ne, kowanne su ya ƙwace dukiya al'umma ya azurta kai ne. Ka dibe su ka gani, ka dibe su kamin shugaban ƙasa, su dukan su ina faɗa ma, kamin Buhari ya zama shugaban ƙasa ƙaƙa suke, me suke da shi? Amma shugaban ƙasa zama sai sun zama biloniyoyi, wanda a ƙasar Najeriya sun kwa kuɗi.
Kuma daidai lokacin da gwamnati Buhari ake magana cewa ai da kayi sata za a kama ka. So ba a taba mulki na shugaban kasa a Najeriya wanda ya yi worst mulki ba, ya zama worst corrupt gwamnati ba irin gwamnatin shugaban kasa Buhari ba. Saboda Buhari towayi ya ce duk kai za a yi ma. To kai ka kamanci ka faɗa min nan ministan Buhari Hadi Sirika na ya zo ya kawo mutanen abin nan Nigeria Airways, an ka ce an yi kawo jirage an yi mi, ashe ƙarya ce. Ko jirgin babu henti, wajen an samu ɗan kama henti ya kwashe dukiyar mutane, kowa ya sani a Najeriya. Ya kama yawa EFCC, na sani ka sani. Ministan wuta haka aka je aka ce a Mambila an yi kaza, an yi kaza, a ce sun kwashe dukiyar mutane sun azurta kansu, kowa ya sani. To yanzu ku ne za ku taru ku ce wai ku wai kun zo kun zo kuna son wai ku cuto ƙasar Najeriya da kanyen take ciki. A abin kunya ne.
Amma duk da Duk da haka za su iya zama barazana.
Duk yaudara ne. Babu barazana a nan, saboda kowa san su. Su abin sun ka ɗauka talaka ba san su ba. Wala talakan Najeriya ya ji haushin su ma da mutanen da suke kan mulki, saboda dukkan su suke wurin nan. Inda shugaban kasa Buhari wai to shugaban kasa Tinubu ya ba su mukamai, wala ba za su bar jam'iyya te ba, ko ba za su to su koma gefe. Dukkan su kowa ya je ne don bidan mulki. Kuma inda tabbata ma cewa sun je bidan mulki ne, ai ta shawara a shiga SDP, saboda SDP na da cewa minta tana da escort ɗinta. An ka je an kai meeting har London suka je, aka zo aka meeting, aka ce to a ɗauko ADC domin tasu ta kowa ya te jiha te ya je ya sa daga bakin ward chairman da kowa ya kasan ya sa don sha jam'iyya te. In gaskiya hake so ka so ka ci ƙasa, to bisa ba su shiga PDP ba, don sai sun shiga PDP ba su a PDP abin nan yadda suka ga dama. In sun ka shiga wata jam'iyya akwai escort ɗinsu, to sai sun ka ɗauko tasu ta kansu. To wagga jam'iyya jam'iyya yaudara ta, kuma talakawan Najeriya za su ga musu cewa su sun waye, ba ƙauyawa ba ne.
Mu kalli a daidai wannan gaba da ake wannan gangami don yakar APC, ita kuma kanta APC din ta ɗauki matakin, har ma mun ga yadda aka sauke, ko mu ce dai shi shugaban jam'iyya, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi murabus daga kujerarsa, amma da yawa ana ganin tilasta shi aka yi ya ajiye wannan kujera. Kuma shi wannan Dalori da ya karɓi ragamar riƙon kwarya a yanzu ya nuna cewa jam'iyyar a wannan haɗaka ba barazana ba ce kamar yadda ka faɗa a yanzu. To amma anya kuwa APC ta ɗauko hanyar da za ta ma magance matsalolin rikicinta na cikin gida?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai abinda ba ka gane ba, ai na ji magana ga da kai. Ai akwai abubuwa da ake na cikin gida na jam'iyya, jam'iyyance, wanda nan kaga muna studio ne, ba za mu zo mu haɗe su ba.
Komai da komai.
Amma mu Yauwa, amma mu mun san shirin da a nan jam'iyya na yi, saboda in baka mance ba, ko je ka gani an buga invitation ta cewa 24 ga watan nan da muke ciki za a zo a yi caucus meeting wanda ake na jam'iyya domin a sa ainihin wanda yake shine shugaba, don wanga ai acting na yake yi, ka gane ai wanda yake acting kaga ba shi ke jarragama ba kenan, amma for now shi ke jarragama. To su da gwamnoni da caucus da za a yi shi na 24 ga wata. Wannan lokacin jam'iyya za ta tsara ɗunkewa, ta tabbatar cewa lallai lallai babu wata jam'iyya za ta yi mata barazana. Sannan ba ma shi ba, bari in faɗa ma wani abu da ku sani ba. Yanzu kada ka diba, ai cikin rikicin da ake yi, gwamnan nawa suka baro jam'iyyar PDP suka dawo APC? Gwamnan nawa?
Eh, an yi wannan.
Yawwa, kusan gwamna huɗu suka fito suka dawo.
To amma kila wasu na kuma hasashen wasu za su za su fice daga APC.
Ban kai ka. Babu wanda zai fita daga APC. A ita APC ita ce jam'iyyar talakawan Najeriya, kuma ita ce jam'iyya mafi dacen shugaban kasa adali, mai gaskiya, mai amana. Domin shugaban kasa ban ke yawwa yawwa ba mu ga tsadar rayuwa anan, mutane ba su gane ba.
Duk da wannan tsadar rayuwa da ake
Shi yasa ko shi ka ba kuro kana da digiri ko kana da kaza, a'a, kai mi ka fahimta, mi ka gane ilimi. Ilimi da ka gani ba sai ka shiga jika kake da ilimi ba.
A ƙwarai.
Lokacin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya zo kan mulki, daga hawa ne ya ga da an kuma ga abubuwan da an kai ƙasar ba ta ma in makanta, don mutanen nan da nake faɗa sun yi adakar, sun azurta kansu, sun kwashe duke ƙasa, ƙasa ma tana rugujewa. Kakkamanta abin nan, gwamnan banki Najeriya Emefiele, shi ɗaya an ka kama da kusan jiha guda ma, don rabin jihar nan tashi ta gidajen da ta sai, kuma shi an ka kama da account account, ba ka sai aka te ba, kowa ya sani. Kuma cikin gwamnatin Buhari yake, kuma tare yake da wa'anga da suka daga kuran cewa wai suna son su yi haɗaka, saboda Emefiele ko yaushe ba inda za ka gani Emefiele in ba gidan malamai ba, duk abin da an kai suna tare. To kaga irin waɗannan mutanen kowa ya san su. To shugaban ƙasa Tinubu sai tsaya ya ga miya na solution ga Najeriya. Ko ni a matsayin APC ga wannan lokacin na ji ciwo yadda bara sanarwa ya ce su sun dakatar da subsidy.
Eh, haka yake.
Wanda kowa ya shiga damuwa, wanda tsakanin da Allah har ni ga wannan lokacin ciwo, amma da tsaya na fahimtai sai na ga kowace jiha, muna jihohi 36 A ƙasar mu Najeriya, abinda ake basuwa, in Allah so ya da ko bai linka biyu ba, ya kai abinda aka so, kuma an ƙara rabi ga kowace jiha.
Har ma
Shi yasa duk gwamnan da kaga ya ci bashi, ya ci bashi ne karan kanshi kawai, amma ana ba su kuɗi sosai sosai su yi aiki. Shi yasa kowane gwamna na aiki, saboda an samu kuɗin shiga kuma ana ba jihohi abin da ya dace.
Wasu gwamnonin na aiki ko
wasu ɗin wasu gwamnoni wasu gwamnoni suna gwargwado, ai baka cewa ko kowa yayi. Wasu sun yi, wasu ba su yi, amma mafi yawa daga cikin gwamnonin sun yi kuma sun taɓuka an gani. Musamman ni kaga ɗan arewa ne ke daga arewa ne hito. In ka diba gwamnonin na arewa, gwargwado kowane gwamna ya taɓuka rawar gani wannan A wannan lokacin da muke ciki.
a wannan lokaci. Bari in ja ka baya kaɗan, tun da ka ambaci Abubakar Malami, tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya na tsohuwar gwamnati. An gan shi a wannan gangami na haɗaka, kuma wanda bisa ga dukkan alamu in dama ana raɗe raɗin zai fice daga APC ne ko kaza ko kaza, yanzu ta bayyana cewa ya shiga ɓangaren adawa, kuma bisa ga dukkan alamu gwamna yake nema a jihar Kebbi. Wannan ba barazana ba ce ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a 2027?
Kai, wato ku shi yasa mutanen Abuja suna Abuja zaune.
Ba mu san me yake faruwa.
Yau ba ku san me yake a jihar Kebbi ba. Shi yasa in ka ji wani ya ce ma wai sabon tahiya a jihar Kebbi, sai ban dariya.
Ya amma kai ma ka ce prime minister.
Zaka ja, zaka ja, zaka kai ka.
Prime minister ne na
Zaka ja, zaka ja ko ni. Ai zan kai ka, Haji Umar.
To.
Ai Haji Umar, ka gane. Duk lokacin da an kai magana ga wallahi sai na ji dariya cikin raina.
To, me yasa?
Saboda abin da yasa, su al'ummar jihar Kebbi ba mahaukata bane. 'Yan siyasar jihar Kebbi ba mahaukata bane. Masu ilimi na jihar Kebbi ba mahaukata bane. 'Yan kasuwa jihar Kebbi ba mahaukata bane.
To me haukar anan?
Bari kai ka, 'yan noma jihar Kebbi ba mahaukata bane. Haji Umar, mu muka taru a kanmu, musamman har shi Prime Minister din Abubakar Malami San, wanda ya shugaban kasa iko a wancan lokaci, shi yasa muka kira ne Prime Minister, wanda shi ya tsaye, har bidiyo ne akwai, wanda ya je a campaign a abin nan Koko Besse Local Government, ya hau drone ya ce jam'iyyar mu ta APC ta yi muna riga, ta yi muna wando, ta yi muna takalmi. To kuma ba al'adar mu ce ba ta mu jam'iyyar butulci. Abinda muka gada ga iyaye mu kakanni, in ji shi wa shi Abubakar Malamin da ya kaudi kenan, shi Prime Minister ya ce abinda muka gada ga iyaye ga kakanni, mun gadi cewa butulci ne yi ma jam'iyyar APC ta waye kai ta cikin ta ka koma wata jam'iyya. Abinda ya kamata mu yi ma jam'iyyar APC, mu bi gehe gehe mu yi mata rauna da riguna. To sai gashi ya hito ya nuna cewa a'a, Ƙauran Gwandu bai cancanta a ce ya yi shekara 8 da shi kai yana gwamna ba. Shi gane yake ya yi Ƙauran Gwandu ilimi, gane yake ya yi Ƙauran Gwandu gogewa ya yi. To bari in faɗa ma, duk kurinka a jihar Kebbi ka ce digiri, duk kurinka a jihar Kebbi ka ce masters, duk kurinka kenan na karatu, to Ƙauran Gwandu ne da su, ba abin za ka gama Ƙauran Gwandu. Sannan bugu da ƙari, wallahi bari in faɗa ma, wato 'yan jihar Kebbi sun san Ƙauran Gwandu marowaci bai iya gwamna, wallahi marowaci bai iya gwamna.
Amma a iya cewa
Bari kai ka Umar, bari ƙare, marowaci bai iya gwamna. Domin bari in faɗa ma, in ka kalli structure kai ko suka kalli gwamna ka kalla mai girma gwamnan jihar Kebbi, ka kalli Abubakar Malami, kai ka san akwai bambanci.
Saboda girman jiki ko?
Ba magana girman jiki ba, saboda girman alherin su da kuma aikin da zama al'ummar jihar Kebbi. Sannan yanzu bari in kai ka, sun zo suna kurin maganar sabuwar tahiya, sabuwar tahiya. Halan birnin Kebbi aka siyasa, kuma sabuwar tahiya da aka yi wa inda za ka gano ba su ko tashi siyasa ba, wai dan Malami shi a gaba, wai shi a kowa, shi ne aka zama da shi.
Dan gidansa.
Dan gida ɗaya na ciki ne, wai shi a kowa, wai sai ka gane. To ina aka siyasa, ina aka tashi siyasa haka?
Amma ga shi Tinubu ma yana irin
Ban kai ka Umar, ban kai ka Umar, ban kare. Abin ta ka nunawa yan jihar Kebbi an mace mu kenan bayi, mu wa uba ba mu uba mu mai bauta, uwa mu mata bauta, sannan kuma ɗa mu mai bauta. To ɗaya jaye gehe, a ba yan siyasa su shigo su yi siyasa inda siyasa za a yi. Amma ƙaryata a ce siyasa za a yi yanzu a jihar Kebbi. Yanzu in ka tsaya ka dibi structure mu ta yadda muka yi, ka dibi yan siyasa da suke bayan mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, ka kawo irin su Jagaban Gwandu, irin su Amiru Zoramawa, ka gane, irin su Abakar Dutsen Mari, ka gane, waɗanda su suna iya bada abin su kuma sun shaida, irin su Ibrahim Bagudu, irin su AI Suru, irin su shi chairman party da kai ne, irin speaker kakakin jam'iyya. To in ka dibi wancan tahiya, sai ka diba ga suwana a can, suwana a can, a kamin suwana wa'yan ga yara.
To.
Bari in faɗa ma, wannan waje sun ka buɗe shagon, an ka buɗe a garin mutane. Ni Faruku Soja, ni ɗaya ilon, wallahi in ni buɗe shagon gayyatar mutane, in ce in buɗe waje ina gana da mutane, na Allah Haji Umar, ina faɗa sai an kai su bahin, wallahi tallahi wasu mutane in faɗa ba su ma samu gani ba, don kowa sai iya ganin zai samu. Amma duk wanda kaga an tara can, wallahi wai sai ka an tara mutane, ƙato ya kai ƙato ƙato 3,000, wai ka ɗauki wai ₦100,000 ka bashi.
Wai kuma wai gwamna haka so gwamna ina?
Amma haka yana
Wanda Kauran Gwandu ɗaya zai gani ka bisa ɗaya ku wuce ɗaya kai ɗai ya ɗauki naira miliyan 10 ba ko miliyan 5 ya ce ka gyara rayuwarka. Sannan ka dibi ayyukan alheri da Kauran Gwandu za muna bari ka ji Umar.
Amma ba yarfe a cikin wannan magana.
Yanzu misali, idan ka ce Kauran Gwandu bai iya ba, kai ka iya. To ka abin da za ka fara yi da farko, ka fara kawo muna wani abu wanda Kauran Gwandu ya gaza ga mulki ne a jihar Kebbi, ko da fanni shi ka a kawo. In ka ji yaro ya tonan shi na magana cewa wai mun samu kanmu ga mulkin yan koyo, to sai ka koma baya ka dibo mai gida ne Attahiru Jega. Shi an mai gida ne Attahiru Jega, sai da riƙa ban mukami a Najeriya wanda yake shine ciyaman na cin na abin ga hukumar zaɓe mai zaman kanta. To dan jihar Kebbi ne. To zamar da ya sa da Allah ya bashi wannan lokacin, kowa ya san Najeriya amma ya zaman da amma ya ma a gane da ga kowa ga wannan lokacin. To dan jihar Kebbi ne. A gwada min kai da kake yaro ne, ka to kana suka jihar Kebbi a nan. To ka teka na karunce ka kawo min ci gaban da Attahiru Jega ya kawo a jihar Kebbi.
Ta ba siyasa bane.
Babu shi. Ba magan siyasa ba ne. A to in baka siyasa, an baka, to kai baka taimakon mutane ba zai wani ka ba faɗa ma ai ba sai siyasa ka taimako ba.
lallai sai ɗan siyasa
Muna da masu kuɗi waɗanda ka taimako ga 'yan siyasa kuma su taimako ga mutane. Makwabtanka ba su shigo ka gida, ba su sanin kai fice ka daga gida, ka ce wai kai wai kana kishin jihar Kebbi. Kuma wanda a gwamnan ga shi da za ka kama turawa wani ana cin zarafi ne ga gidan rediyo, ga gidan TV. Ko ga wannan shirme na. Don kai din kai da ka samu lokacin ka miya na kawo jihar Kebbi. To mu al'ummar jihar Kebbi, mai girma gwamnan Kauran Gwandu, ina faɗa ma bai da baki gare mu duk abin da aka yi jihar Kebbi Kauran Gwandu. To sannan kuma kaji Umar, mai girma gwamnan Kauran Gwandu ran mai an kai.
Me aka yi?
Domin shekara 2 yake fa. Shekara 2 is too early ka fara magana cewa ba a yi wani abu ba, in dai ba hasada ba. Shi yasa kai faɗi a fannin duk wanda hagga ya tobe dan gwamna jihar Kebbi, wala biyu kawo shi kamar da hagga shi wanga yayi shi.
Me da me?
Shi prime minister.
Eh, me da
Wala abin da ya kawo shi in bayan hasada da kuma wasu kuɗi da ya samu, wasu buwa nan gehe sai an kuɗin su ga maza su kashe su samu kuɗin maza. Dama kuɗin ba na Allah na ba, kuɗin na dukiyar mutane an kwashe ta Najeriya an ka tara. Don haka wani mutane su an shi kuɗin su, amma kan gwamna kan kuma da jama'a wallahi suna wajen Kauran Gwandu. Kuma ina mai tabbata ma in dai gare ga lahiya 2027 muna nan sai na dawo na haɗa ma kai kanka sai ka taya ni cewa lalle mun haɗa ma mu taya juna mu murna Kauran Gwandu ya dawo karo na biyu.
To an ce wai Bahaushe kan ce rana ba ta ƙarya. A bari mu je ga a yanzu haka ina samun labarin cewa shi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yana ƙasar India, inda ya je bikin yaye ɗaliban da aka ɗauki nauyin karatunsu a can. Har ma na ga hukumar makarantar mata bashi lambar yabo. Yaya wannan abu ya kasance?
To kaga shi yasa nake ce ma in dai a jihar Kebbi ne, a mu tarihin jihar Kebbi ina faɗa ma ga magana sai dai mu gani a Kano ko mu gani a wata jiha, amma tarihin jihar Kebbi ni ban taɓa sanin wani gwamna wanda ya taka jirgi ya je ƙasar Indiya ba ko Ingila ko ina waje dai a sunan jihar Kebbi ya je tsaya ma student suna graduation, wanda kowane ɗan makaranta ya san gwamna ne shi zo ya zauna. Ko a Kebbi kake ko cikin gida kake, ba ma waje ba, ko nan Najeriya kake karatu, gwamnan ka ya zo ya zauna haka a gama wannan graduation abin gan ceremony da za a yi gaban ido ne a yi a ƙare.
Eh, to sai dai mu ce wannan ne, amma Kwankwaso ma ya tura ɗalibai ai, amma
Bari kai ka. shi yanci ma shi yanci sai magana a wata jiha, shi ne ba dai a jihar Kebbi ba, ina magana jiha ta Kebbi.
Oho, Jihar Kebbi,
Yawwa, jihar Kebbi mu taɓa samun gwamna adali wanda ya rasa ya hana ma kai ne kwana. Ai ya san salon ya tura wasu mutane wakilansa su ta yi, amma shi saboda son wa'annan al'umma ko malamin makaranta na kuma nan duniya, to shi lalle malamin makaranta na ya san mi a karatu da kanshi ya je.
Shi da kansa ya
Yanzu haka yana can, kuma da ya je wurin nan akan su sun ga hubbasa te kuma student ɗin da aka kai a jihar Kebbi ga baki ɗaya, student ɗinmu na jihar Kebbi sun yi kowane student cin jarabawa. Waɗanda ke son su diba, a je a diba a gani miya na waɗanda yara suka ci, kuma akan abubuwan da yake yi shi mai girma gwamna. Saboda ina faɗa ma za ka ga wata gwamnati ta kai 'yan makaranta karatu waje, sai ga an ce an ba da rabin kuɗi ko wato mai girma gwamna duk wani abu da aka biya tun lokacin aka yara na an riga an biya musu, ba a biya jihar Kebbi ko naira, kuma ba a biya wannan student ko naira. Ko bugu da ƙari, su wannan hukumar makaranta din da sun haga abin da gwamnatin jihar Kebbi ta yi, suka aiko mai takarda su kutun cewa bayan ya zo kan wa'annan yaran, kuma su kansu makaranta sun shirya gagarumin gudun abin nan lambar yabo saboda sun yaba mai, kuma su kansu sun daɗe ba su ga mutum a Najeriya wanda ya haka nan ba.
Eh, lallai an bashi lambar yabo.
gwamnati haka nan ba in ba Yawa. To duk inda ka ga an ɗauki gwamna a wata ƙasa An ba lambar yabo, to la ba ƙaramin ajalin gwamna ba ne. Don haka mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, babu abin da za mu ce mu 'yan jihar Kebbi sai dai mu ce Allah ya saka mashi alheri, kuma Allah shi ƙara ba shi ƙaurin gwiwa kau da makiya ne. Domin ina faɗa ma, alheri ne dosu a al'ummar jihar Kebbi, amma wasu makiya Allah sun tunkule sun koma gehe, abin suka so wannan alherin da Ƙauran Gwandu ha kawowa a jaye shi. To kuma sauna uba shi Allah ya riga gama nashi, 'yan kallo ɗaya ne. To ina mai tabbata ma mu jihar Kebbi, ina mai tabbata ma siyasance ba mu taɓa gwamna irin Ƙauran Gwandu ba, kuma aikace a yi mu jihar aiki ba taɓa gwamna irin Ƙauran Gwandu ba. Wannan shine.
Ba kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ana nuna min lokacin yayi, mu kalli ranar dimokuraɗiyya da aka yi a ko da yake na farko ma dai 29 ga watan Mayu wanda aka cika shekaru 2, sannan kuma 12 ga watan Yuni kuma na ranar dimokuraɗiyya. Shin za a iya cewa akwai abin da ya canza? Don wasu na ganin kamar babu bambanci ma tsakanin mulkin soja da na farar hula.
A ƙwarai akwai abin da canza mana. Ai kamar da faɗa ma, ka san wasu mutane, ka san ita shi mulki ana yi ne. Kamar ni yanzu gani ai a jihar Kebbi nake, kuma kowa san tare nake da gwamna, amma har yanzu magana nake ma babu mukami ba, amma kuma wallahi tallahi ina faɗa ma ni jam'iyya ta ita ne kaso ko jam'iyya ba ita ba. So su mutane yawa, su mutane abin da sun ka ɗauka, in ana mulki dole sai an bani kujera. Wani lokaci ka bar lalura ɗaya ga Allah, Allah za a abin zama alheri ya hima. Kamar yanzu shi wanga da ya ɗauko maka ne aiki, prime minister Abubakar Malami.
To amma dan siyasa ne.
Dan siyasa? A'a, ba dan siyasa na ba.
Ba dan siyasa?
Wala ba dan siyasa na ba. Don ni ka gani na yi takara a kansila kuma na ci zaɓe, amma shi duk tarihin rayuwa ta bai taɓa takara ya ci zaɓe ba. Ba dan siyasa ba ne, appointee ne. Ai ka ji Haji Umar, wanda zo na appointment ya shekara 8 na appointment, ga har ga shekara 8 ɗin nan ko da yau ko da wasa Buhari ya ce ya cire shi ya ciru. So Ƙauran Gwandu dan siyasa na Ƙauran Gwandu zaɓe, Ƙauran Gwandu bai taɓa tsayawa takara ba. Amma ka kamanta Ƙauran Gwandu wanda an karin da jam'iyyar ta baya flap ɗin takarar gwamna, aka buga zaɓen harko, sanatocin mu uku duka sun ci zaɓe a jam'iyyar PDP, da kuma 'yan majalisar tarayya huɗu a jam'iyyar PDP. Jam'iyyar ta APC ba mu sanata ko guda. Jam'iyyar ta APC 'yan majalisar tarayya huɗu gare mu. Ƙauran Gwandu shi ɗaya illan single handed ya kaɗa Janar Aminu Bande, kuma ya kaɗa su Adamu Aliyu duka su dukansu. Ƙauran Gwandu ɗai. To guguwar na ta Ƙauran Gwandu, wai guguwar ta su Adamu Aliero, ta su Bande, wala mu APC mu hijin wahala bisa ga waga don ba ko guguwa ta ba. So abin sa yana siyasa ji Umar, ni wurin nan gudanar ɗan siyasa cikin wurin nan. Yara ina aka tarawa.
Ban san
Yawa, yara ina aka tara wurin Haji Umar, yara ina aka tarawa.
Kana nufin babu wani babban ɗan siyasa?
Yake ka yanzu irin sahihi ya ɗan siyasa. Ina yaka siyasa? Ina sahihi yake ɗan siyasa? Wanda in ka bashi miliyan 10, na rantse da darajar sunan Allah, bai iya ba da naira miliyan 6 kyauta cikin su.
To.
Ai duk wanda bai koshi ba bai iya siyasa, Alhaji. Kuma duk wanda bai da zuciya alheri ba dan siyasa ba ne.
So dimokuraɗiyya ta samu
Dan muna siyasiya kuma dimokuraɗiyya wannan faɗa ma ta samu ci gaba, domin samun da aka yi ci gaba ba a san salon da kamin haka. Yanzu haka kamar cewa akan dimokuraɗiyya an samu ci gaba. Yanzu ni a jihar ta jihar Kebbi, wallahi ban san iyakar kujerar umarar da an ka basuwa ba, ban san iyakar motar da an ka basuwa ba, ban san iyakar mashin da an ka basuwa ba. Amma su mai yaudara yanzu na sun haka motoci, wai yanzu suna buƙata. To kaga yaudara ta kenan. Don abin da suka faɗa maka, bari kai ƙarshe. Wato ko shi in za mu yi harkar siyasa ji Umar, mu ba kallon buƙatar mu, mu kalli buƙatar al'umma.
Na talakawa.
Yawwa Haji Umar, amma ƙarya na ka tahiyar ka kai kwancin ka, baka taimaki talakawan nan ba, kana shekara 8 babu taimakon da kai musu. Sannan an ka zo an shekara 2, sannan har yanzu cikin gwamnati da ake hawa, gwamnati ta Ƙauran Gwandu ha, kana da kwamishinan da kabba Ƙauran Gwandu ya sa kun sanan bisa kuje bai cire su.
Suna nan.
Har yanzu wallahi. Sannan kana da amal abin da advisor da ka basuwa manya da yara su hi 30, kuma suna cin gwamnati, babu wanda an ka cire. Sannan ciyawomi akwai inda ka basuwa suna da su aka mulki.
To amma babu matsala kuwa, amma dai bari mu
akan adalcin Ƙauran Gwandu. Ba kai ka, kai ka jiya, bari kai ka. Ai shi Ƙauran Gwandu da gani akan zama ne adali, shi duk abin da zai yi na rayuwa, to in ya riga ya azaka, ya riga ya azaka, don ya san in ka cutai Allah zai kunyata ka.
To.
Ba kai ka jiya.
Bari mu
Babu inda Ƙauran Gwandu ya ci amana malami, babu shi wallahi.
Babu.
In amma wasu ƙananan yara, ƙananan ƙananan yara wanda ba su kusan siyasa ba, su iske malami can sun zugo shi ya zo ya takara. To ina faɗa ma wallahi sai sun riga rana faɗuwa in Allah su ya yarda. Don wallahi in mun ka fata take su, wallahi ba su shi dama dama. Shi wancan malamin haka su a soja ya ɗan na maza da ya te ɗan watanni sannan sake dawa. To shi wallahi ina faɗa ma in ya te ya te kenan wallahi. Kasa da bari kai ka kasa da yadda aka cewa in za a kai amarya a ce ayi mama ayi ke ta kenan. To wallahi in Ƙauran Gwandu ya buge malami, wallahi ina faɗa ma ba ayi mama ayi mama, wallahi ya ta kenan. Siyasa ta riga ta tare ne, wallahi ina faɗa ma ga magana.
Masu kallon mu, za mu.
Mu tafi hutun rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da fitaccen ɗan siyasa, ko in ce matashin ɗan siyasa daga jihar Kebbi, wato Honorable Faruku Soja, inda muke duba wato haɗakar jam'iyyun adawa da kuma makomar jam'iyyar APC a Najeriya. Za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu. Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga
To masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da ɗan siyasa Honorable Faruku Soja daga jihar Kebbi, inda muke duba haɗakar jam'iyyun adawa da kuma makomar ita jam'iyyar APC a Najeriya. A Honorable Faruku Soja, barkanmu da dawowa.
Barka, Haji Umar.
Bari mu kalli wannan aikin hajji na bana, wanda na ga jihar Kebbi ta ciri tuta, inda ta lashe wato lambobin yabo har guda takwas a ƙasar Saudiya a wajen kyautatawa a wato mahajjatan jihar ta fannonin sufuri da masaukai da abinci da kowane irin ɓangare, har ma Amirul Hajji na bana, wato mai martaba Sarkin Kabin Argungu, shine Amirul Hajji wanda ya fi kowa taka rawa a wannan shekara. A wannan nasara, ya kake kwatanta ta misali a daidai wannan lokaci a jagorancin mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ko in ce gwaninka?
To kaga shi yasa koyaushe muke faɗa ma cewa wanda suke zaune a Abuja ba su a cikin jihar Kebbi ba. Kamin in fara Na kai kana sani.
Amma ni na sani.
Kamin in fara, ina son kai in ba da abin nan da kai shaidu da kai. So ina ganin bana ka je aikin hajji. Kuma kaga abin da ya faru.
Yawwa.
Yawwa.
Akan ido.
So yawwa, akan idon ka, yawwa. To ai ita jihar Kebbi, kamar da ne faɗi nan, ba mamaki don a ƙasar Saudiya an samu award award har 10 zuwa ga jihar Kebbi. Kama Takwas ko 10, yawwa.
Takwas ko 10.
Saboda kaga shi mai girma gwamna, daidai lokacin da 'yan adawa, wa'yan ga mutane da ake ɗaukar nauyi ana tura su, ana cewa ya je a Arfa da ya yi kamfen, ya yi mi, ya yi mi, wanda mutane ba za su kai adalci ba. To daidai kuma wannan lokacin Allah subhanahu wataala sai ya wanke shi kuma ya wanke jihati. Domin kaga abin da Saudiya ta ce, su ba su taɓa ganin jihar da ta zama unique in common, komai su guda ne ba, in ba jihar Kebbi ba. Saboda idan ka ji mutum ya ce ma unique in common, to abin ya mai daidai kuma ya zama haka nan. So jihar Kebbi, a mai girma gwamnan Kauran Gwandu, duk abin da an ka kawo inda na talakawa da kuma na ci gaban al'umma ne, to gaba gaba ya kai. Shina da nasaba da yasa yan adawa ke jin haushi ne, saboda me aka cewa komai sai ya taka rawa. To shi ko gwamna ne wanda already ya daɗe ya mu'amala da ƙungiya har ya kai shugaban ƙasa, president na NUT, wanda ya san komi, ba abin za ka gwada mai. Kauran Gwandu kuma su da ka gani sun san abubuwan da ya kamata a yi ma al'umma. To shi annahi na yi. Yanzu kada ka dibi fannin abincin da aka ci na alhazan jihar Kebbi, babu alhaji in ma kamar yanzu, kamar kai yanzu ga yana cewa ka yi kiba da na san gaba ɗaya kai ka tashi da Kaduna ne, amma ka koma a kai gidan jihar Kebbi ka tai ka zauna. Na sani don su Adamu tare sun ja sun kai ka can, kun ci da safe, kun ci da rana, abinci sai kun bar shi.
Kuma suna daɗin abin ma, suna kusa da harami.
Yawa. To kaga sannan ba ita to bayan wacin da an ka ɗauko aka kwashe duk malhajjata aka kai can. To ita hukumar alhazai, hukumar alhazai ta ƙasar Saudiya, ita koyo shi Har a gaba aikin hajji babin da aka gabanta in bayan ta kama monetary, saboda committee committee gare su.
Eh, sosai.
Can ba irin nan na ba. To Kwamitocin su suna kallon yadda suka ganin alhazan jihar Kebbi tsatsaf, yadda suka kallon Amiru Hajji ya kai ya kawo, suka kallon shugaban hukumar alhazai ya kai ya kawo.
A su suka tantance.
To wannan na nasaba da abin da ya sa aka yi tsaye aka yi nominating shi Amiru Hajji daga jihar Kebbi, kuma aka ba jihar Kebbi best accommodation, kuma aka sake ba su best abin nan feeding, wanda sun yi kowa ba da abinci da dace, kuma aka yi aka ba su hadaya kuma da kuma best hadaya da an ka ba su.
Best hadaya har da
To kaga wannan dole wanda bai son jihar Kebbi, musamman irin wa'anga da hukumar suna wai takara da gwamna wadda ta waje yake ta ƙaryata, dole su ji haushi, saboda gwamna Ƙauran Gwandu ya dominating world, ba ma jihar Kebbi ba, ya dominating. So ina faɗa ma mu mai girma gwamna, wannan abu da ya yi abu ne wanda kowane ɗan jihar Kebbi ke buƙata, kuma muna fatar wata shekara mu samu ma award award wasu wanda ma sun kai wa'annan yawa. Muna godiya ga mai girma gwamna, kuma muna jinjina ƙwarai da gaske zuwa ga shi Amiru Haji da shi Jagaban Gwandu, wanda yake shine shugaban wannan hukumar jihar alhazai, da kuma alhazan jihar Kebbi, saboda ba su yi wani aikin asha ba ko ba su ba jihar Kebbi kunya ba, sun tsaya nan ka aje su. Bisa ga wannan muna godiya.
Madalla, zan so mu kalli harkar lafiya ta jihar Kebbi. Na ga kwanan nan ana raɗe-raɗin cewa akwai waɗansu asibitoci da aka yi watsi da su, hasali ma babu gadajen da za a riƙa kwantar da marasa lafiya, kuma kamar ka sha yin tsokaci akan harkar lafiyar nan cewa komai yana tafiya.
To kaga shi yasa kaga kamar da nace, akwai wani da tona wani ko Habibu Akce mai kowa a Kebbi yake, an ce ya takara PRP, suna yaran yara na wannan misuwa ne, shi tsohon shugaban hukumar INEC, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa kenan, Attahiru Jega, wanda yake dan jihar Kebbi ne. To idan yaro Attahiru Jega ya to a nan ya to ya surutu ya ce wai sun tewaye ko gado babu, ai kaga ƙarya ta shi kai. Sannan bayan shi na ƙarya, shi Habibu wato su ba su gane ba adawa gaskiya ta siyasa, amma kakka wajen adawa ka zama kaza mai tone-tone ki to yukar da za ta yanke ki. Domin kai Habibu, a future ka duk duniya abin da haka so in bayan ka zama gwamnan jihar Kebbi.
Shi din ma.
Eh mana, future ka misali a ka taso yanzu duk ba zama ba.
A PRP.
Ai ko ina so zama A yara muke, a'a yanzu ba gane ba, ko ina so in zama gwamna. Ina magana ne a future.
Haka ne. Na gane, na gane, Haka,
Duk wurin ka dai ka zama gwamnan jihar ka. To in ka to kuma nan kana aibata jihar ka, to za mutanen da annan waje za su kai laika mahaukaci. Kai ka zo ka ce jihar ka babu kaza babu kaza, kai ka da kanka fa kuma wai, amma in ka tashi fa can za ka koma, babanka na can, mamanka na can, kowa naka na can.
Amma in gaskiya ne a iya faɗi.
So zaka ja Wannan ƙarya ne. Ai ba sana'u ba. Ai mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu, kamar ne faɗa ma fannin lahiya, tun ba a ce ko ina ba, ai abin da ma ya fara yi, muna general abin nan hospitals wanda suke sun ƙunshi emirate ɗin mu guda huɗu: Gwandu Emirate, Argungu Emirate, Yawuri Emirate. Dukansu babu wadda ba a yi renovate an ka gyara ta ba. Babu da aka yi mutum ya kashe biliyoyin kuɗi ya gyara asibiti a ce bai isa gado ya sa mata. Wannan kasa magana ƙarya ta. Wato mutane shi san cewa ko za ka magana, ka yi magana adalci, ko ba ka son mutum, faɗi gaskiya.
Ka yi masa
Yanzu kamar Kalgo da ya ce, don magana Kalgo ta yake, ya ce wai akwai wani ɗaki inda wai ko gado babu, wai gado uku a ciki.
Ba gaskiya ba ne.
Wannan ƙarya na, Haji Umar, da Allah ƙarya ta. Yanzu misali Kalgo da kai kamar kwanaki, ai da a ce yanzu kai zaka je a jihar Kebbi, ka je ka ɗauko da kanka, je ka mai wurin ku zo ku ɗauko, ku shiga ko ne ku gani.
Za mu je. Za mu je, Za mu je.
Wala bari in faɗa ma, mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ko sai shi ya san tes garai, ko mota zai baka wagga tsakanin da kai da shi sabuwa zai baka, bai baka tsohuwa. Bale asibiti inda za a kawo al'umma marasa lahiya wa'anda an san jiya na za su yi domin a sauƙa musu, a ce babu gado, wala ƙarya na. Duka inda ya magana ga babu inda babu gadaji. Sannan bayan shi, don ma a ƙara tabbatar da cewa an samu ingantaccen lafiya a jihar Kebbi, ni ne kamar da na sha faɗa gabana, mai girma gwamna ya sa aka zauna aka yi magana cewa mi an bambancin albashin a likitocin babban asibiti kamar Federal Medical Center da nan state. Aka faɗa mai bai wuce 30,000, 50,000 na yasa aka masa albashinsu. So zancen ka ce babu waye likitoci a wurin nan, ƙarya ta haka. Zancen ka ce babu magani, ƙarya ta haka. In dai gehen lahiya na, ni ina bugun gaba kuma ina jinjina ga jiha ta Kebbi, saboda kowa san an kai to kuma kowa san da ake ciki.
Za mu je kaftan nan ba da jimawa za ta ɗauko asibitoci kuma ta haska masu kallon.
Saboda da sannan yanzu inda ka magana kai ka yauwa, sai ku je ku gani. So wa'annan lahiya lau, wannan fannin lahiya lau, mai girma gwamna ya taka rawar gani, kuma an jihar Kebbi na talakawan jihar Kebbi suna jinjina kuma sun alfahari da shi.
To, kwanan nan shi, ko da yake ban san ko baka jin daɗin ina ambato shi ba, shi Abubakar Malamin da har ila yau ya magantu ƙwarai da gaske akan zarge-zarge da ya yi na rashin tsaro da ci baya da aka samu a wannan ɓangare. Kamar me zaka ce akan wannan?
To kaga shi yasa Kaga shi Prime Minister Abubakar Malami SAN, duk da yara ne suna cewa mun prime minister ba kai ba, amma muna son mu haɗa musu abin da muka ce prime minister. Kai ka sani, minista mai cikakken iko wanda shugaban ƙasa iko, don lokacin Buhari ya hai Buhari iko, mutum guda a gaba ne shi Abba Kyari. Kuma Abba Kyari na rasuwa ya to da yake shugaban ƙasa akan ƙarfin ma iko ne. Yanzu haka diyar Buhari ta nan gida ne, ita ya aura. To shi dan Buhari na so su akwai gidan Buhari, duk wata ɓarnar da aka gidan Buhari sun ka yi ta, ko a so ko ka aso.
To yayi maganganu.
So wannan maganganu da yi, ai ka gane mu ni wala ina girmama shi, amma wannan magana da ya faɗi gaskiya girma ya faɗi, saboda ba zai yi a ce kai ka zauna prime minister a ƙasa ka ma kowa ƙarfin iko cikin ministoci ba, ka ma shugaban ƙasa iko ba, a ce in an samu casualties kamar an mutu an kai banditry, kila a ce a Sagaba kila mutum 10 sun ka mutu, ka ce mutum 20, ka kai ƙarya da girman ka.
Ko ba su
Ko ba hakan na ba, mutanen da ya faɗi sun mutu ba su sun ka mutu ba. Sannan su sun ƙalubaltai yan Zuru, da ni ba Zuru nake ba, sun ce tun lokacin da Buhari na shugaban ƙasa, shi shina minista shekara 8, bai taɓa hituwa ya yi bidiyo irin bidiyon da ya yi ba bisa ga magana da ya cewa wai yana musu jaje da sauransu. Kaga siyasa ta shigo kenan. Kaga mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu, bari in faɗa ma fannin tsaro a jihar Kebbi, Ƙauran Gwandu wala ba inda za ka bi ka zage shi, sai dai ka yabe shi, domin duk abin da aka yi fannin tsaro domin a samu tsaro, ingantaccen tsaro, mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya yi. Babban abin da ka magance tsaro, ba abin da ya kai a yau consultation da uwayen ƙasa da 'yan community da kowa a zauna. To mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya sa an yi haka nan. Sannan an ƙara yawan jami'an tsaro, sannan an kawo motoci sabbi, ka gane, sannan kuma an kawo sansani sansani na sojoji wanda da biyu akwai ko a wurin, yanzu sun kai kusan huɗu. So in mutum na ƙoƙari a fannin tsaro, in an ita lalura an ta taho, Allah ka kawo ta. Kamar da ya magana fannin tsaro, harkar tsaro ta shahi kowa, saboda ko kai ana zo har gidan kama da hakinan Abuja a kai ma attack. So in ka ce ka siyatar da harkar tsaro, to ba kai adalci ba, kuma talakawan jihar Kebbi kuma adalci ba, saboda babu gwamnan da ka son a je a kashe mutane ne, babu shi wallahi. Amma in Allah ka abu abin da za a yi, to abin da ya kamata, ni ina kira gare ya kama baki ne kuma ya kama girma ne, domin irin maganganun da ya ka haɗi sun zo mai da duk kimar da ya da ita wallahi ta zube, saboda ya yi ma al'ummar ƙasar Zuru ƙarya. Kuma zaɓen da ta za su gano cewa ya musu ƙarya, don sun gano cewa yayi ne saboda yana bi gwamna, kuma suna jira ne. Sannan yanzu na zai zama ɗan siyasa kai yamanci ina an kai to appointee na, don appointment an ka bashi, babu siyasa da yi, don abin da ɗan siyasa wanda ya takara ya ci zaɓe shi ɗan siyasa, amma ba ka taɓa zama ward abin gaba chairman ba, ba ka taɓa ward secretary ba, ba ka taɓa riƙe wani ban mukami ba, sai dai Allah baka minista. To ministan da ka zama kuma appointee na, kuma saboda soyayya shugaban ƙasa da kai ya bar ya baka haka shekara 8.
Bari mu tsunduma akan sararin samaniya, don kusan kwanan nan ita hukumar ƙasar Saudiya da wasu ƙasashen Turai duk sun kusan jinjina wa Najeriya bisa ga yadda aka samu ingancin sufurin jiragen sama. Za mu iya cewa dai a ƙarƙashin Minista Festus Keyamo, wanda kuma a bisa wato wannan hukuma ta kula da sararin samaniyar Najeriya, wato NAMA, wanda kuma Injiniya Faruk Umar, ina jin ɗan asalin jihar Kebbi ne. Kamar me zaka ce akan wannan jinjina dai, kamar jihar Kebbi tana fitowa akai-akai a cikin cigaban Najeriya?
To kaga shi wannan shine dalilin da yasa koyo shi in ka to muna ko adalci. Kaga shi Festus Keyamo, kaga minista ne a can baya gwamnatin Buhari, wanda ya ta rigima da shi da Akpabio, an kai shi ma gehe ne. Akpabio shine babban minista na abin nan Niger Delta Development Commission, wanda shi Festus Keyamo shine ƙarami, amma akan rigimar su da sauransu aka ɗauke shi ana aka mai sai Labour, wanda yake kuma shine ƙaramin ministan Labour na wannan tsohon ministan Labour wannan kenan, miswa ne a nan sunan shi dai.
Wannan daga ƙasar Ibo.
Da ƙasar Ibo da yake yawa, kuma ya taka rawar gani sosai. Amma kaga shi bai zama minista mai cikin iko ba sai lokacin Tinubu. Kuma da Tinubu ya zo da shi, ya kawo shi a nan fannin abin nan sifiri, harkar tashar jirage kenan, saboda matsalolin da aka samu na Hadi Sirika, domin a gyara. Domin kaga shi lokacin Hadi Sirika abubuwa sun haru da yawa wanda sun yi ta yaudarar mutane, sun ci amanar mutane, har jirage an kawo na ƙarya na bugi, an yi henti an ce akwai su kuma babu ko su. To sai shi da aka kawo sai ya ga to miya a matsala. Kuma Allah sai haɗa shi da shi Injiniya Ahmed Umar Faruk, wanda yake shine abin na MD NAMA, wanda yake gwargwado shi nan wurin nan yake. To kaga shi zan ce ma wa'annan su Abubakar Malami SAN, wannan abin ga tasu yaudara ce, saboda shi Injiniya Umar Faruk ai wallahi sujada ɗaya bai kai shi Malami ba.
Domin a tabbatar sai bisa kujerar nan.
Shi ma na gidansa ne.
Idan 'yan gidansa ne, amma Malami ya kiya saboda abin da yake dibi dan sarki na, sannan yana zama gwamna, bai son haka nan. Mun san da irin abubuwan ga akwai mutane da yawa wanda su ba fahimta ta ba, gaskiya ne.
Ya ma wannan da ya fahimtar
Shi MD Nama babu irin bedda bai mai ba wannan lokacin, domin ɗai da shi da yayan shi Injiniya Umar Faruk Musulun. Na sani don ni lokacin nan, ni akwai lokacin da sun ka taɓa a ofis ɗinsa ta ba ma hita ta wala bai ma gane su ba, saboda ba abin da ya kawo su in baya wannan magana. Amma kadiba ga mu yan alawar jihar Kebbi, wanga riko da shi Injiniya Ahmed Umar Faruk yayi, shi MD Nama, tsakanin da Allah ma'aikata ɗaya da ya ɗauka wurin nan suna da yawa a across the 30 state, sassan abin nan ƙasa ga da kuma jihar mu ta Kebbi, wanda ɗauka a jihar Kebbi wasu da yawa 'yan cikin shiyoyin mu na kuma shaida malami ɗin yake. So kaga in dai kana tare mutum kai ya samu ci gaba, Allah ya zo ya bashi. To kaga miya na kasa kenan, kai kasa hasada kai ya kai kenan. To kuma gashi Allah ya bashi. To yan dinama ina faɗa ma shi da ma wurin yake gogagge na ya san aiki, wanda ko kwanan baya bai dawo da waje ba, wanda yanzu ina faɗa ma babu wata tashar jirgin sama da muke da ita a 30 state. In dai kowace jiha akwai jirgin sama, babu jihar da aka samu matsala yanzu, saboda yanzu an bi kowa shi aiki ne. Kaga bambanci ya hito ga hili. Lokacin Buhari waɗannan mawajar mutanen sun zo sun ci amanan mu. Yanzu Allah ya kawo Tinubu, ya ba kowa nashi aiki, kuma kowa aiki ne ya kai. Wanda mu wallahi a jihar Kebbi ne ka faɗa ma mu wannan injiniya, shi Injiniya Ahmed Umar Faruk, shi MD Nama, tsakanin da Allah duk wanda a jihar Kebbi ka gabe so ne, to wallahi bai san ci gaban jihar Kebbi. Domin shi abin da aka gaba ne in bayan alheri kuma taimakon mutane, kuma damar da ya samu ya nuna cewa ya samu dama, kuma ire-iren su Kuma amfani da su, kuma ire-iren su suna ƙasar Najeriya ka buƙata, kuma ire-iren su suna aka buƙata ga kowace irin al'umma, domin su ka tausayin al'umma, kuma su sun kasa abin da dace, ba wasu 'yan jari hujja ba.
Kuma yana amfani da ita.
Saboda haka mu wannan fanni, Minista Festus Keyamo da shi MD Nama, muna jinjina musu ƙwarai da gaske, musamman shi MD Nama, saboda shi ya kawo canji ƙwarai da gaske, kuma ya samu lambobin yabo ƙasashe kusa ƙasashe da waɗanda mun gani, kuma ya kama Najeriya, wanda muna jinjina mai ƙwarai, kuma muna ƙara mai fata alheri, kuma muna ƙara kira gare kada ya karya, kuma kada ya ce kada ya kama wayan bayan 'yan adawa ne, ci gaba da kallon gaba, saboda ɗan adawa kun bai ma mutum ko bai so ka ba, in Allah so ka an ƙare wannan.
A ƙarshe, saboda yanayin lokaci, zan so mu kalli wani raɗe-raɗe shi ma da ake na cewa tun bayan dawowar tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Adamu Aliero, a jam'iyyar APC a Kebbi, Minista Atiku Bagudu ya fara samun matsala, har ma wasu na ganin cewa gwamnatin Tinubu ma ta fara daina yi da shi. To ƙarshe dai wataƙila ba zai yi tasiri ba a siyasar jihar Kebbi.
To kaga shi sa ce ba, wato mutane suna nan Abuja sai su suna amfani da wata jarida da wasu jita-jita da wani abu. To yanzu ban tambaye ka, hala yanzu shi da shugaban Sanata Abubakar Atiku Bagudu, suwa hala a kusoshi turakun yaƙin jam'iyyar APC, sannan suwa an manyan manyan cabal din shugaban kasa Tinubu hala in ba su ba?
Su Atiku Bagudu.
Ai Atiku Bagudu amma ai ministan kasafin kuɗi mu a jihar Kebbi wala bai da marena gare mu.
Ba a fara ja baya da shi.
bari kai ka Ba magana ja baya. Ai Atiku Bagudu abin da ya kai mu jihar Kebbi, wallahi mu taɓa minista irin Atiku Bagudu ba. Domin minista, abin da a minista kakkai sentiment ka ce wasu wane ka biya ta su ina ka so. Atiku Bagudu ko ɓaci ne haka, in ya taya ba da alheri sai ya baka alheri. Atiku Bagudu shi ɗaya ministan da ina faɗa ma wallahi bai ma yin convoys. In ka gani ɗauka haka ma wallahi kamar wani abin gani.
Shi kaɗai yake fita?
Shi kaɗai za ka gani ko gane da mota biyu. Atiku Bagudu bai ɗauki duniya wani abu ba. Atiku Bagudu bai ɗauki rayuwa ta da ya samu kai ne iza da girman kan banza ba kamar da wasu ka yi ba. Atiku Bagudu ba ka ganin ɗiya ne cikin mulki. Atiku Bagudu ba ka ganin mata ne su yi katsalanda. So Atiku Bagudu, ina faɗa ma gwamnatin Najeriya, gwamnatin Tinubu suna kasita ta, sannan jam'iyyar APC suna kuma a turakunta. Su ma Atiku Bagudu wasu da ganin cewa wai an gama da shi ba san siyasa ba. Wala Atiku abin da aka gama da shi iyaka ya da na aiki, ka gane can ka gane nan. Sannan bari in faɗa ma, Atiku Bagudu hanci na leƙa gidan kowa. Lokacin da
Ko kwanan nan na ga wani bidiyo da ya kai ziyara gidan wani talaka.
Atiku bari kai ka Bari kai ka Atiku Bagudu, ai ni ka gana aiki da shi, shi ya ban kiyata ya kansila, kuma lokacin shi ne zama kansila zaɓe, kuma ne zama SA nashi.
Ya je duba shi.
Na zama da shi, na san wa shi. Tsakanin da Allah, Atiku Bagudu sai dai waɗanda za su tare shi ko kuma ya bada abu a yi kutun gula abin bai kai gare ka ba. Amma tsakani da Allah, Atiku Bagudu da ka gani ka ga mai alheri. Atiku Bagudu fa in ma kace alheri yanzu ni sai ma in ji ma kunya, saboda mutum ne wanda tun lokacin sarkin shanu, tun wannan lokacin wa Tun lokacin tun yana gidan Abacha shi Atiku ya tun bai ma amfani jihar Kebbi dan bai taba zama yayi takara ko wani abu. Tun wannan lokacin yake a kuɗi a raba mutane. Wallahi tun wannan lokacin, shekara 15 sun ka wuce, wai shekara 20 sun ka wuce, yake yana alheri Atiku Bagudu. So zancen ka yawa, to zancen ka to Atiku Bagudu wai an dushe shi ko kaza, wannan magana banza ta.
Sai dai 30 in kana magana Abacha.
Jam'iyyar mu ta APC a ƙasa da jihar Kebbi muna alfahari da shi, kuma ba mu da iri ne. Kuma a gwamnatance ministocin Buhari, wai ministocin shugaban ƙasa Tinubu, ba ka kai kawo mutum biyar ba ka Atiku Bagudu ba, don su a gaba gaba, su a 'yan cikin gida, su a 'yan cikin ɗaki, su a kul ɗaki. Kuma damar da ya samu ta nuna cewa lallai jihar Kebbi yanzu mun kai minista ba irin da ba, saboda abinda an kai a da, an ƙwace dukiyar jihar Kebbi, ka azurta kanka, ka azurta ɗiyanka, su ɗiya masu kuɗi. Sannan ko yanzu shi na za a yi don suna a gaba ɗiyanka da ƙasa. Amma Atiku Bagudu, a gwada min inda ya kawo ɗane cikin mulki. Babu.
Babu.
Babu. To inda kan adali, tunda kai ka zama kamar da wanga yake mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, babu inda za ka ga ɗane ana saya to ya kane ka ne. Wallahi wani lokaci ma mu sai mu je muna wani abu muke mu can wanta ma amana ko gani ana ba kai. To shi adalci, idan Allah azurta ka kana shugaba ya baka dama, da ran da kaga shugaba ya kawo ɗiya ne gaba, shi yasa ga wannan gwamnan Jigawa, tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido, aka ɓaci ne, saboda bai haka ce dole wai ɗanka sai ya gwamna. Ba shi ka ɗau an talaka, ka je ka samu somebody from poor family wanda ka san ɗan talaka na ba, ni ɗan talaka nake, amma ka ce ba kowa nake ba, wai ɗanka shi a wani abu. To akwai inda ma za ka nuna baka son naka duniya ta so shi.
Gaskiya ne.
Amma ka ba ɗanka girman kai, shi na walakanta mutane, yana nuna cewa ba kowa na mutane ba, shi wai kuɗi gare. Kuma kuɗin ga ai ba wani an ka same su ba, gwamnati kun kai kun kwashe duke mutane kun ka samu kuɗin ga.
A wannan zargi ne.
Ba zargi ba ne, gaskiya ne, kowa ya sani, ba magana zargi, kowa ya sani. Saboda abin da zaka dibi, kai review rayuwa ta ni Faruku Soja, inda aka fito last administration, sannan ka ji this administration cikin shekara 2, ka diba ka gani ko kuma kiyala na samu Kauran Gwandu, Allah ko kuma kiyala na samu Kauran Gwandu. To haka shi ma kamin Buhari ya zama shugaban ƙasa, prime minister Abubakar Malami San ya duk abin da ya samu, wallahi gwamnatin Buhari ya same shi. To dan can ka ce wai APC wai ba takata ba, wai ka hita, wallahi ka yi butulci. Kuma mu al'ummar APC kuma al'ummar jihar Kebbi, talakawan jihar Kebbi, wallahi za mu yaƙe kamar Allah ya kuma gare ka.
Honorable Faruk Soja, bari mu barka ka huta ka sha ruwa, na ga ka ɗau zafi ƙwarai da gaske. Muna godiya bisa ga wannan gudumawa da kake bayarwa ma ba ka bayar ba, da fatan za ka ci gaba da shigowa, kuma muna maka addu'a Allah ya maida ka gida lafiya. Masu kallon mu duka duka a nan za mu gintse shirin a madadin bakon namu, wato Honorable Faruk Soja, wanda baya buƙatar ma dogon gabatarwa kamar yadda na sha faɗa, a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson Lucas ya sada ni da ku, a madadin shugaban Kaftan ɗin baki ɗaya, wato Abdulwahid Adishile, da kuma babban mai kula da shirye-shirye, wato Ruben Okala, sai kuma ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu tara wani mako. Ma'asalam.